'Yan siyasa, mulki na Allah ne, shi yake ba da shi ga wanda ya ga dama. Don haka ku kiyaye cutar da 'yan uwanku da magana ko aiki, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya mutunta musulmi, ya girmama alfarmarsa, ya tsare masa mutuncinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniyar nan ta roshe ta ruguje ya fi ma Allah sauƙi akan kashe mutum musulmi. Imamu Tirmidhi da Nasa'i suka fitar da wannan hadisi daga ruwayar Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Kuma Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahihul Jami'. Shari'ar musulunci, addinin mu na musulunci ya zo da ladubba, ya zo da lurawa da hukunce-hukunce da dokoki masu girma da suke sa a girmama alfarmar mutum musulmi, a mutunta shi, a tsare masa mutuncinsa ta kowace fuska, kuma a kiyaye cutar da shi da magana ko aiki. 'Yan siyasa, babu shakka Allah maɗaukin sarki ya ce abin sani kawai muminai 'yan uwan juna ne. Babu shakka muminai 'yan uwan juna ne. Da haka Allah mai girma da ɗaukaka ya umarce su da abin da zai haɗa zukata a zaman tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ya kuma hana duk abin da zai raba zumunci da 'yan uwantaka tsakanin muminai. Da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi hasada, wato kada ku yi abin da zai jawo hasada tsakaninku, kada kuma ku dinga tayi cikin tayin 'yan uwanku, kada kuma ku yi abin da zai jawo hushi tsakaninku, kada ku juya ma junanku baya, kada sashenku ya yi ciniki cikin cinikin sashe. Ku zama 'yan uwan, ku zama bayan Allah 'yan uwa. Musulmi dan uwan musulmi ne, baya tozartar da shi, wato baya sa masa ido lokacin da yake buƙatar taimako, shine ma'anar baya tozartar da shi, baya kuma walakantar da shi. Tsoron Allah anan yake. Sai manzo Allah ya nuna ƙirjinsa. Ya ishi mutum musulmi ya zama mai sharri idan yana walakantar da ɗan uwansa musulmi. Dukkan musulmi haramun ne akan ɗan uwansa musulmi jininsa, dukiyarsa, mutuncinsa. Imam Ahmad ya fitar da wani hadisi a cikin Musnad, Muslim kuma a cikin Sahih. Mu saboda kiyaye mutuncin juna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hudubarsa ta ban kwana yace lallai jinananku, dukiyoyinku, mutuncinku haramun ne gare ku, kamar alfarmar wannan yini a wannan gari na Makka. Da haka Ibn Rajab, Allah ji kanshi da gafara, yace wa'annan hadisai sun nuna cewa baya halatta musulmi ya cutar da ɗan uwansa musulmi da kowace fuska, ta magana ce ko ta aiki, ba kan wani haƙƙi ba. Al-Fudail ibn Iyad, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma cewa yayi baya halatta a cutar da kare ko alade. To in dai ko baya halatta a cutar da kare ko alade, to ga ina mutumin da Allah ya karrama shi ya girmama shi, wato shine dan adam. Kare wannan baya halatta ka ɗauki duki ka jehe shi ko ka buge shi. Haka alade baya halatta ka buge shi ko ka jehe shi ko ka cutar da shi. To idan dai kare baya halatta a cuta mashi, alade ma baya halatta a cuta masa, ga ina ɗan adam musulmi wanda Allah ya karrama ya mutunta.
Ka cutar da shi da magana, da zagi, da ƙazafi, da giba, da annamimanci, da ƙage, da maganganu masu cutarwa. Haka Imam Qatada ibn Da'amar Sadusi, Allah ji kanshi, shi ma cewa yayi ka ku da cutar da mumini, domin Allah madaukakin sarki shi ke ba shi kariya, kuma yana hushi idan an taɓa mutuncin shi. 'Yan siyasa, yana cikin zunubi mai girma keta alfarmar mutum musulmi da ƙazafi ko zagi ko shan mata ko wulaƙantarwa. Don haka Allah ya ce kuma waɗanda suke cutar da muminai maza da muminai mata ba tare da wani laifi da suka yi ba, lallai sun ɗauki ƙiran ƙarya da zunubi mai girma da kowace fuska. Ta ma yi umarni da mutum idan ya kame cutarwarsa ga 'yan uwansa musulmi. Har manzo Allah ya ce musulmi wato cikakke kammalalle shine wanda 'yan uwansa musulmi suka tsira daga sharrin harshensa, suka tsira daga sharrin hannunsa. Imam Muslim ya fitar da wani hadisi daga Jabir, Allah ya kara masa yadda. Kuma yana cikin jigajigan da aka Imam Sa'adi yake cewa, ko kuma Imam Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yace wannan hadisi ya nuna kammalallen musulmi cikakke shine wanda musulmi suka kubuta daga sharrin bakinsa, daga sharrin harshensa, suka kuma kubuta daga sharrin hannunsa. Duk ko musulmin da musulmi ba su tsira daga sharrin harshensa ba, ba su tsira daga sharrin hannunsa ba, to wannan mutum bai zama musulmi cikakken musulmi ba. Da haka hattara ku 'yan siyasa da zagin junanku da yawa junanku ƙazafi domin neman kujerar mulki. Yana cikin ƙa'idodi manya waɗanda shari'a musulun ta gindaya cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la darara wala dirar, babu cuta babu cutarwa. Imamu Sa'adi ya ce wannan hadisi ginshiki ne, hadisi ne jami'un mani, hadisi ne da ya ƙunshi ƙa'idodi manya. Da aka duk wata cutarwa ta magana ko ta aiki ko ta zunɗe ko ta ƙyawace ko ta ƙyabta ido ko ta makotaka ko ta zama ko ta ciniki ko ta kiwo ko ta noma ko wata irin cutarwa haramun ce ga musulmi ya ma ɗan uwansa musulmi. Yan uwa musulmi, lokacin kamfen yana ta ƙaratowa, hawa sun fara kamfen. To kuma irin wannan lokaci na kamfen muke jin maganganu na cutar da 'yan uwa musulmi. Musulmi ya cuta ma ɗan uwansa da magana, da ƙage, da ƙazafi, da cin nama, da yarfe, kuma ya san abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, yana sane cewa ba gaskiya ba ne, amma don ya ɓata matsayin shi, don ya ɓata takarar shi, don ya ɓata fatin shi, kawai zai ƙaga ƙarya ya jefe shi da ita, ƙazafi ya jefe shi da shi, yarfe, maganganun ɓatanci, abubuwan da bai faru ba a ƙago shi, a ƙagi tarihin ƙarya, a ƙagi cutarwa da maganganun da za su ɓata mutum, su ɓata shi a wajen mutane, a dinga faɗa. Za ka ji irin wa'annan wurare daban-daban a matakin siyasa na ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi. Ka dinga ganin cutarwa da ƙuntatawa ga mutane da ɗaukar matakin sara suka, wani lokaci ma matakin kisa, wani lokaci matakin giba da annamimanci da ƙazafi da zagi da shan mata, ka ji su nan da can. To mu yi hattara, mu ji tsoron Allah. Ya ishe mu misali, tun da ƙasar ta samu 'yanci 1960, Tun da aka fara siyasa, yau ina su Sardauna, ina su Tafawa Balewa, ina su Aminu Kano, ina su Waziri, ina su Shagari, ina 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 gwamnonin da aka yi a jihohi, ina 'yan majalisa na tarayya, ina 'yan majalisa na jihohi, ina shugabannin ƙananan hukumomi? Galibin su duk sun koma ma Allah, sun mutu, sun riski abubuwan da suka yi, alkhairi ko sharri. Ya ishi 'yan siyasa misali, zaɓen 1999, daga 1999 zuwa yanzu 2022 da ake fuskantar zaɓen 2023, mutum nawa ya bar duniya? Shugaban ƙasa zaɓaɓɓe Musa 'Yar'adua yana kan mulki, yana matsayin shugaban ƙasa, mutuwa ta sallamo ta karɓe shi. Gwamnoni nawa, tsohin gwamnoni nawa suka bar duniya? 'Yan majalisa, sanatoci, ministoci, mutum nawa ya ban kwana da duniya? Da wannan jihar Zamfara, 'yan siyasa nawa aka rasa, nawa suka kwanta dama? Duk wannan bai isa wa'azi da lurarwa ga ɗan siyasa ba, cewa zai mutu, zai kuma tarar da abin da ya yi. Kuma tuni manzan Allah ya ce, kun san wane ne muflis, talaka wanda bayi da komi? Suka ce, ya Rasulallah, talaka shine wanda baya da kuɗi, baya da kuma wata kaddara. Sai manzo Allah ce ba shi ba ne. Talaka shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama da lada da kyawawan ayyuka, amma ya zagi wancan, ya yi ma wancan ƙazafi, ya zubar da jinin wancan, sai a ebo ladar shi a ba wannan, a ebo ladar shi a ba wancan, a ebo ladar shi a ba wancan, har idan ladar ta ƙare, sai a dinga ebo zunubban sauran masu haƙoƙa ana zuba mashi, ƙarshe a tura shi zuwa wuta. Ta mutuna wannan matsayi. Mutum ne ya gwamna jihar Zamfara, mutum nawa ya yi shugaban ƙasa a Najeriya? Galibin suna da rai, suna nan. Mutum nawa a jihohi daban-daban na ƙasar nan suka yi gwamnoni, suka yi 'yan majalisu na tarayya da na jihohi, suna nan da rai, babu mulkin, kuma da yawa daga cikin abin duniya su ɓuce masu. Duk wannan bai zama abin tunane ba ga 'yan siyasan mu su daina ɓata junansu. Ka yi siyasa ka faɗi nagartarka, ka yi siyasa ka faɗi nagartar fatinka, ba tare da kayi suka ga wani ba, ba tare da kayi yarfe ga wani ba. Karka ce mani, Allah gafarta malam, ai siyasa haka ta gada, dole sai an yi ƙazafi, dole sai an yi ƙarya, dole sai an yarfe. A'a, tuna cewa kai musulmi ne, musuluncinka ya riga wannan siyasar, addininka ya riga wannan demokuraɗiyyar. Da haka addininka zama shine limaminka, shine jagoranka. Kada ka yadda ka mutu da haƙƙin mutane da ka zaga, ka yi maƙazafi, ka yi musu yarfe. 'Yan siyasa, ku tsara harsunanku, ku tsara bakunanku, ku yi amfani da dukiyoyinku ta inda ya kamata, ku kiyayi amfani da 'yan ta'adda a wajen kamfen ɗinku, ku kiyayi zagi, shammata, giba, annamimanci, ƙazafi, ɓata jama'a. Ku kiyayi wannan. Ku nemi mulki ta hanya mai tsafta, ku yi kamfen ta hanya mai tsafta, ku ji tsoron Allah, kada ku mutu da haƙoƙan mutane, kada mulki ya kucce da haƙoƙan mutane. Ku nemi gafarar Allah, ku nisanci cutarwa ta magana ko aiki ko yarfe ko ƙyaface ko wani abu mai kama da wannan. Ku nemi mulki a wajen Allah, ku ƙanƙantar da kai, ku yi kamfen mai tsafta, ku faɗi alkhairi, ku yi alƙawullan gaskiya. Mutuwa na zuwa, kuɓucewar mulki na zuwa, rashi na zuwa, talauci na zuwa, sannan uwa uba mutuwa na zuwa. Hukumu ila salati.